Muka yi masa wata makara, kafin ka ankara ya fito mana da kuɗin mu har kuɗin biza da kuɗin jirgin sama. Ina son tabbatar muku da cewa duk wanda ya dawo ba tare da wani dalili ba, to ko shakka babu ya yi tanadin biyan kuɗin da ba ka kashe masa. Domin kai ba za ka yi amfani da ita ba, na tabbata wani ko wata ina nan shi yana so ya tafi, sai mu karɓa mu bashi ya koma. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, ko muna fatan ku tsaya sosai domin ku taimaka wa kanku, ku taimaka wa wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina so nuna muku cewar wannan jiha tana ta ƙoƙari wajen hana shan ƙwaya. A Egypt sun fi mu doka mai zafi, kar ka je ka ce za ka sha ƙwaya. Mu ma a nan muna ci gaba da matsa hana ƙwaya. Aƙalla ba a ƙasar ba, a ɗan tsakanin nan mun ƙona ƙwaya ta sama da miliyan 300 da miliyan 300. Kuma za mu ci gaba da ƙwace ƙwaya mu ƙona, kuma za mu ci gaba da hukunta waɗanda muka kama. Kwanan nan bai kai mako 2 ba nan muka yaye yara 179 a wannan gurin, wanda suka yi karatu a makarantar mu ta Kiru. Wannan makaranta ta Kiru ita ce wacce muke amfani da ita wajen gyara yara wanda suka shiga irin wannan shaye-shaye na ƙwaya. Yanzu da yawa daga cikin suna Gabasawa, waɗansu za mu sa su a Karota, waɗansu za mu sa su su tafi informatics da sauran makarantun da muke da su. Informatics wacce muka gina kuma wacce muka yi wa ƙawa da makarantar da Ibrahim Saminu Turaki ya gina a Kazaure. Mun yaye yara a cikinsu, mun ɗebi 179. Ina jin kwamishina ga shi nan sabo fil da dawowa daga ƙasar Uganda, inda ya raka yaran mu 179 ya kai su Uganda, wanda za su yi shekara ɗaya su yi digiri a informatics dawo. Kun ga yadda muke shiga harkar lafiya. Yaranmu guda 300 yanzu suna ƙasashen duniya, 200 suna karanta magani, medical doctor, za su zama medical doctors. 200, 100 za su zama pharmacist, masu bayar da magunguna, duk kun san dai aiki su. Akwai kuma manyan likitoci yanzu sama da 60 'yan waɗanda jihar Kano ta tura asibitoci a Najeriya, teaching hospital, wanda muke sa ran za su ƙware su zama likitoci na musamman wanda za su taimaki mutanen jihar Kano. Ba magana muke irin su pilots ɗinmu guda 100 da injiniyoyi na ruwa da muke da su a Ingila da sauran mutane da muke da su. A yau ɗin nan muna da matasa sama da 2,000 a ƙasashe 12 a duniya. Wasu ga su nan sun soma dawowa. Kuna ganin ɗaya ya yi magana wanda ya dawo daga Taki. Abin sha'awa shine waɗanda muka zaɓa. Mun fara da masu 1-1, masu first class ke. Muka zo 2-1, masu second class haka. Duk inda mutum ya ci 1-1 ko 2-1, in kun gan shi ku gaya masa gwamnatin jihar Kano ta biya masa ya tafi ƙasar duniyar nan da zai yi karatu ya dawo. Tuni mun kwashe su, yanzu muna masu 2-2. Masu 2-2 su muke ɗiba yanzu, su muke tura a ƙasashen duniya. Ranar Litinin da ta wuce na je na biza a India. Zan je India, muna da yara sama da 400 waɗanda suke can banda wanda za su tafi nan gaba. Burinmu shine a kowane sashi na rayuwa ya zamanto jihar Kano tana gaba. Na tabbata da tsarin da muka sawo tun daga tsari na ba da yara abinci a makarantu, da gina azuzuwa, da koyar da malamai, da ɗaukar sababbi, da ba da ilimi kyauta a jihar Kano. Magana ce ta ɗan lokaci kaɗan, ko mu kaɗai a Najeriya, wannan ɓangare na Najeriya, in Allah ya yarda sai mun kusan kamo kowa da kowa da yake Najeriya nan. Ilimi kyauta, kar ka ce kai ba ka da hali, ba ka da kokobo. Dama haka ake biya a makarantunmu yanzu.
Ba ko kwabo. Ka tafi kurin ba ka da ko kwabo, dama irin ka muke nema. Dama kuma saboda kai muka mai da tsarin na ba ko kwabo. Ka tura firamare, mun shirya mu karɓi yaran. Shi yasa shekara 2.5 nan kuka ga muna ta gine-gine. Saboda ba ma so mu kira su mu rinka koyarwa a aji zuwa a waje. Shi yasa kuka ga muna ta ɗaukan malamai. Shi yasa kuka ga muna ta sayan littattafai da sauran aikace-aikace domin kar su zo mu shirya ba. Yanzu gwamnatin jihar Kano ta shirya wa firamare, ta shirya wa sakandare, ko mun shirya ga makarantu irin wanda za ku tafi na gaba da sakandare. Mun ce duk makarantunmu da suke sakandare su gaya mana su nawa ne, sun gaya mana. Kuma dukkaninsu mun tura musu kuɗin da ake biya musu ko da iyaye suke biya. Wanda ba a biya ba sai wanda aka kawo min ba su tura lambar bankin su daidai ba. Amma duk makarantar sakandaren da ta tura lambar banki daidai, mun tura mata kuɗi. Ba ma san mu ga karayyun kujeru ko fasassun gilasai ko gadaje sun lalace, waɗannan kuɗin su za a ɗauka a gyara. Duk firinsifal ɗin da ya je mu muka ƙi ci muka kai masa ko muka kai mata, ta ce za ta ci, to ko shakka babu sai ta ci kuɗi. Ina so in jawo hankalinku da cewar musamman malamanmu na firamare, sakandare da na gaba da sakandare, ba muna tura yara ne makarantu domin a ci mutuncinsu ba. Duk malamin da muka kama yana yin abin da ba daidai ba da ɗan makaranta ko da 'yan makaranta, shi ma zai gaya wa aya zaki, domin ba za mu sassauta wa kowa ba. Kuma ya zama wajibi gwamnati ɗauki wannan mataki domin na so a fito mana a ƙyanƙyashe mana yara waɗanda suke masu daraja, masu mutunci, ba wanda za su koyi abubuwa na banza su zo suna koyawa mutanenmu a wannan jiha. Haka makarantunmu na gaba da sakandare, yanzu Ahmadu Bello na da na ga takarda tana ba mu gurabe kimanin 770. Yara 770 'yan jihar Kano kan su ba da komai. In sun je za a yi musu rijista su ce Kwankwasiya. Idan suka ce Kwankwasiya, za a ce su koma waje ɗaya. In an gama a tara sunayensu da baki ɗaya a kawo mana mu biya musu kuɗin registration da sauran abin da ya kamata na makarantun da suke wannan. Sannan muna shiri da ƙananan hukumomi yadda su ma za su ba su ɗan taro da sisi yadda za su kula da kansu a cikin wannan makarantu. Haka muna magana da jami'o'i duka na Najeriya waɗanda suke da gwamnati. Haka kuma muna tura yaranmu makarantu waɗanda suke na masu zaman kansu. Yanzu muna da yara 200 a Ota, muna da yara 200 a Crescent, muna da yara 250 a Edo State, muna da yara 25 a Abti. Za mu ci gaba da tura yaranmu makarantu na kuɗi, mu tura su makarantu na gwamnati, mu tura su makarantunmu, kuma mu tura su ƙasashen duniya. Wannan shine tsari wanda duk wanda yake da dama ya samu abin da ake so, to a bashi dama ya tafi ya gwada basirar da Allah ya bashi. Ko muna murna, muna farin ciki da cewar mafiya yawa kusan 100% yaranmu suna bakin iya ƙoƙari, suna tafiya yadda ya kamata. Ina so fatan za mu ci gaba da tsayawa sosai, musamman kun ji dai makarantu asibitocin da muka gyara. Kusan dukkanin manyan asibitocinmu na jihar Kano yanzu mun gyara su, ko kuma muna gyara su, muna musu garan bawul yadda yake a ƙarshe waɗannan asibitoci mutum zai shige su cikin jin daɗi, cikin tsafta, da kuma yadda yake za a yi abin da mutum ba zai ɗauko cututtuka a cikin waɗannan asibitoci kamar yadda muka gani a dama. Wanda da yake zuwa asibitin haƙori na wajen Kundila ɗin na hanyar Zaria, da wanda ya shiga gurinsa da ya gani yanzu ya koma, na tabbata zai mamaki. Na tabbata wanda duk ya je asibitocinmu wanda suke na Gwarzo, na Bichi, na Ɗanbatta, na Rano, Muhammad Abdullahi Wase, Murtala Muhammad Hospital, Psychiatric Hospital ya Kunya, da dukkanin gurare da muke da su, wanda na karanta su da Turanci da yawa kun ji su. Suna nan, kowa ya je zai ga akwai shugabanci na ƙwarai a jihar.